Yau nawa tambaya, ku ba mu amsoshi. Lokacin da Najeriya ke hannun Nasara, noma da kiwo ne ke sosawa arewacin Najeriya kunne tana jin daɗi. Da irin wannan noman aka samar da kuɗin gina Najeriya, makiyaya na kiwo, manoma na noma, abinci ma har ya fi ƙarfin baƙi bare 'yan gida. A lokacin huɗa da garman shanu ake yi a gonan manya, talaka kuwa sai dai kattai da garman hannu. Komi girman gona a haka ake shuke ta, tsaba a hannu, a lagu da ƙasa da ƙafa a jefa iri a mai da ƙasa a rufe. Yara da manya, maza da mata na karkara, kowa sai ya taɓa aiki a gonar gandu. Idan haki ya yi yawa a gona, haka ake fama da batanya a duke, na duke tsohon ciniki, ana yinka ana kuka, ana ƙara faɗin gona. Hatta girbi da shanya, misali gonan gyaɗa, duka da hannu ake yin su. Sai noma ya kawo wannan matakin ne dariyar manoma ke fitowa fili kamar dai sabon ango a Zaria. Daga nan kuma aiki ya koma hannun mata, tunkwal uwar daka ana yi ana waƙe ko kuma ana ɗan barbaɗa gulma lita-lita. A irin wannan harkan maza sai dai kallo, dakan ɗaka shikar ɗaka, tankaɗe a rairaye, duka dai a gargajiyance. Daga lokacin da hatsi ya shiga buhun garara shi kenan zuwa binni ya kama na ƙauye. Dama na karkara shi da binni sai da kaka, kakan asiyar aji daɗi. A wancan lokaci watan Nuwamba ne lokacin buɗe kasuwar gyaɗa. Kowa da kayansa akan jakai da shanaye, Kano ta yi kira. Don Kano takamaimai ita ce cibiyar kasuwancin Arewa a wancan lokaci. Tambayar ita ce, tun kafin mu samu 'yancin kai a haka ake noma, yanzu kuma muna da 'yancin kanmu, amma mafi yawan manoman Najeriya har yanzu a haka suke noma. Shin anya an ci gaba ko ko gazawa ce ta suwa ko ko dambu ne yawa a Najeriya ta gaza jin mai? Ma da ta comment section.